Gafarta masa kuma ya masa rahama. Waɗanda suka ɗabbaka wannan madarasi wanda ko da ba azumi ba ana yin sa duk sati Laraba Laraba, Allah ya musu albarka, Allah ya sa musu a mizaninsu. Na biyu ko na ƙarshe, duk wanda suke sauraron wannan wa'azi, muna fata Allah Ubangiji ya ba su ikon aiki da shi. A mutane muna ganganci ko muna ɗan wani ɗan sakaci. Wallahi in nace nan gurin duk malamai ne, ba zan yi kafara ba. Wanda bai san aya 1 zuwa 10 da fasara. To duk wanda ya san aya 1 da ake ce muku ballighu anni walau ayatan ɗin nan, to wallahi tana kan kowa. Kowa sai ya mai da hankali waye yake kusa da shi wanda zai ɗan isar masa sako ko mun kashin sa, shi ma zai samu lada mai wa'azi ne. Saboda haka muna ɗan rage ladan mu ne idan mun ji wa'azin, ya kamata mu sanar. Haka wa'azi yake. Kuma abin da Allah yake so kenan cewa shine idan ka ji ka samu. Kuma in azumi ya wuce, tsakani da Allah kashi 75 muna komawa shagala ne. Yanzu ana addini, iya addini ana yi a Najeriya, amma idan azumi ya wuce muna komawa mu kwanta da siddi. To akwai matsala, akwai matsala. Ya kamata mu dage, ko da bai kai na azumi ba, kar ya yi ƙasa da yawa. Inda za a samu ɗan lafsin ɗin ma a samu ɗan kaɗan, mu ɗan dage mu yi ƙoƙari. Kuma akwai abu biyu da muke ɗan mantawa, muna ɗan girman kai. Duk wanda ka sami yan uwanka musulmai, assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, kar ka rabu da wannan. Muna rena wannan ladan ne, lada ne mai cikakke. Akwai lada cikakke a cikin rahama da rahamarsa. Ɗan uwa musulmi in ka gama da su, assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, babu girman kai a ciki. Na farko, mutane muna mantawa duk wanda ya mutu, wa'annan musulman na zai sallace ka, su kai ka kabari, su maka addu'a. To dan me zaka musu girman kai? Akan me? Ɗan uwanka ne. To muna godiya wa Allah, muna godiya wa Allah, muna godiya Allah ran ka da yin wannan tafsiri. Allah ya muku albarka, Allah ya sa a mizani. Su kuma kwamiti na wannan masallaci mai albarka, muna ƙara musu godiya, muna ƙara musu godiya, su ƙara jajircewa, su ƙara jajircewa. Allah ya albarka. Assalamu alaikum.